Yana daga cikin addu'o'in da ake so musulmi ya dinga yi a sujuda, shine hadisi na 486, Sahihu Muslim. Wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin dare lokacin da yake ɗakin Aisha, yana neman tsarin Allah game da fushinsa. Kun ga ya gwada cewa fushin Allah Tabaraka wa ta'ala yana cikin abubuwan da ya kamata musulmi ya dinga neman tsarin Allah game da shi. Allah ka tsare mu. Wannan kuma yana cikin addu'o'i da ya kamata musulmi ya haddace, ya riƙa yin sa a cikin sujuda, sujudan nan ta kowace sallah, ko dai ta farilla ko nafila. Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an alayka anta kama afnaita ala nafsika. Wannan hadisi guda kenan. Sannan akwai hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Ali ya ce kana yaqulu fi akhir witrihi, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama nafilar dare, lokacin da yake witiri, a ƙarshen witirin Annabi yana wannan addu'a. Ita dai addu'ar da Aisha ta karantar da mu, ta ji Annabi yana yi a cikin sujuda. Shi kuma Sayyiduna Ali ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'ar a ƙarshen witiri. Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika wa a'udhu bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsika. Hadisin Sayyidina Ali shi ma ya inganta kamar yadda ya zo a Irwa'ul Ghalil, hadisi na 430. Kaga kenan ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah game da fushin Allah a cikin sallarsa a waɗannan gurare. Da farko a hadisin Aisha, Annabi yana neman tsarin Allah game da fushinsa a sujuda. A hadisin Sayyidina Ali, manzon Allah yana neman tsarin Allah game da fushinsa a ƙarshen witiri. To wannan kalmar sai ta sa malamai suka yi fahimta kashi biyu. Idan an ce a ƙarshen witiri, me ake nufi? Wanda yana cikin sharhin al-Imam Sindi da ya kawo a hashiyatuhu ala Sunan Nasa'i, yana mujallar na 3, shafi na 249. Da farko, yuhtamalu annahu yakunu fi akhir al-qiyam fasara huwa min al-qunut. Tana yiwuwa a ƙarshen al-qunutu ne. Don haka yasa akwai malaman da suke gani idan za a yi al-qunut shine sai a sanya wannan, wanda ya dace a ƙarshen witiri, tunda an ce addu'a a ƙarshen witiri, kaga idan an sa ta a cikin alqunut ta dace. Wa yuhtamalu annahu kana yaqulu fi qu'ud at-tashahhud. Fahimta ta biyu, wannan addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ta ne idan ya zauna zaman tahiya, lokacin da ya gama witiri yana zaman tahiya, ya gama tahiyar, ya yi salati ga manzon Allah, sai ya yi wannan addu'a kafin ya yi sallama. Wa huwa zahirul lafzi, wannan shine zahirin lafazin hadisin kuma shine mafi inganci. Wato ya kamata duk sa'ilin da mutum ya yi witiri, idan ya zauna zaman tahiya a ƙarshe kafin ya yi sallama, ya yi wannan addu'a, ya nemi tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala game da fushinsa. To kaga ya tabbata a sunnar Manzon Allah, Annabi yana neman tsarin Allah game da fushin Allah.